Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 78 na marubuciya Jamila Umar da ni Mama Hanim nake karanto muku. Hango su Safiya da 'yar uwarta ya sa na goge hawaye na suka ƙaraso. Congratulations, sister. 'Yar uwata ta faɗa min kin samu juna biyu, dama haka nake hasashe. Yaƙe ne mata. Safiya ta miƙa min magungunan ta siyo min, ita kuma 'yar uwarta ta zauna gefe na tana bani shawarwarin yadda zan kula da kaina. Sai shida saura muka bar asibitin muka koma gida. Safiya ta yi min ƙoƙari, dama ta ji ni shiru ne ban je makaranta ba, kuma ba ta samu na a waya, shi yasa ta zo. Bata tafi ba sai da ta tambaye ni abin da zan ci, nace ta dafa min shinkafa da mai da yaji domin ita nake sha'awa. Sannan ta saka min ruwa ne na wanka, na ji ƙarfin jikina. Nan maman Sahila ta shigo, tana ganin ina tofar da yawu. Ta fara faɗin Allah ya inganta. Tun ballantana ta ga Safiya na dariya sai ta san abin da take zargi ne. Gashi kuma na rame ne wani irin fayau da ni. Safiya sai da ta magariba ta tafi, ta ce za ta riƙa saka min attendance, in kuma za a yi test za ta yi min kafin na ji sauƙi na dawo makaranta. A haka muka rabu bayan na mata godiya. Inda Allah ya taimake ni, maman Sahilat ke kula da ni. Za ta shigo da safe, da rana, sannan da yamma. Ta ce me zan ci? Ko me kuma na ce ina so za ta je ɗakinta ta dafa min. In ba ita ba ‘yarta ta dafa min. Ita ma takan zo ta min share-share ta kuma ɗora min ruwan wanka. Ina cin abinci amma ba sosai ba, daga tuwo sai fatai sai kuma kunun tsamiya. Sai kuma abu da nake sa a bakina domin maman Sahilat bata yadda na zama ƙazama ba. Wayata kuma tun daga ranar ban ƙara kunnawa ba. Ta mutu ma ba caji. Adda Fatima da ta ji ni shiru kuma wayata a kashe sa ta aiko Habiba ta duba ni. Sai ta iske ni kwance ina fama da ciwo. Ta goma ta faɗa Adda Fati, sai ga ta ta zo. Ni da bakina ban faɗa mata ina da ciki ba, ita ta gane kuma ita ce ta gaya Ramatu da Adda Rukayya. Amma kanta Adda Fati ta kira tana faɗa mata ina fama da laulayi. Ta kira ni ta gaishe ni har da hawayenta na farin ciki. Ni ma yau zan zama uwa. Ramatu da Adda Rukayya su ma sun zo duba ni. A bakinsu na ji na koma kamar zabiya saboda hasken da na ƙara. Sannan cikin ya sa ni rama sosai. Sun tai da sun yin tare zancen su saboda ganin bana iya komai sa Adda Fati ta ce Habiba ta zauna da ni har sai na ji sauƙi. Na ce mata da ta bar shi maman Sahilat ma na kulawa da ni. Sai ta ce ai ba a bar ta da wahala ba. Har ɗaki Adda Fati ta shiga ta mata godiya. Ta ce ba komai. Wasa wasa sai da na kwashe kwana 10 ina kwance sannan na ji sauƙi na miƙe. Sai dai ban daina kwana da zazzaɓi ba. Sannan yawun shi ya fi damuna, haka za ka shiga jama'a kana fama da yawu? Abin da nake faɗa a cikin raina kenan. Sannan tunda na ga na fi sati 2 Asadi bai biyo bayana ba, na ƙara tabbatar ma da kaina zama bai ganni ba. Da a tunanin sa da Fati Asadi ya zo duba ni ya koma ne. Ganin ba ni da matsalar komai yasa ba su kawo wani tunani ba. Sati ɗaya Habiba ta yi min, na ce ta koma gida na ji sauƙi. Ranar da na cika sati 2 ranar Lahadi, dama a ranar na gama ƙudurin tafiya wajen amma tunda na ji sauƙi. Zamana ba shi da amfani. Ba zan taɓa damuwa don Asadi bai karɓi cikin jikina ba. Ni dai ina son kayana, zan kuma raine shi na haife shi ko da shi ɗin baya buƙatar haka. To ta ina zai buƙaci haka tunda ba Sultana ba ce? Ni fa dama taimako na yayi, baya so na. Ban dace da rayuwarsa ba, shi yasa baya so ya haɗa wani abu da ni. Safiya ta dawo wajen su biyu ta duba ni ta mun faɗan na kunna wayata, sai ne mata ƙarya ina ga ta lalace tunda na kunna bata kunna ba. Misalin ƙarfe 11 na safe ne wanka na shirya cikin doguwar riga a baya baka, na saka hijabi saboda na rame. Na adana komai saboda ban san yadda tafiyar ta za ta kasance ba, amma ina ji a jikina ba ta dawowa ba ce. Akwatina na janyo babba da ƙaramar, sai ƙaramar jakata da na saka muhimman abubuwa na. Na yanke shawarar zan ce wa maman Sahila cewa zan je wajen mahaifiyata saboda mijina sun tafi wani aiki kuma zai daɗe bai dawo ba, gudun zargi.
Da wannan shawarar na saka takalmina na janyo akwatina sai ƙofar ɗaki. Na saka hannu na buɗe da makulli. Ina buɗe ƙofar yana ƙarasowa wajen kamar ko dama yana wajen ne. Ni dai ban sani ba. Na dai gan shi kawai a gabana yana kallo na, ni ma ina kallon sa cikin mamakin ganin sa. Sanye yake da ƙananun kaya, riga da wando fari da baƙi, sai jaket da jakar baya. Yanda nake ƙare masa kallo shi ma haka yake ƙare min kallo. Cikin mamakin ramar da na yi masa har ido, ni kuma na ga ya yi ƙiba sannan ya ƙara haske. Sai na ji duhu ya mamaye ganina na kishin tuna amarci fa yake yi, ai dole na ga ya sauya. Kawai sai na juya masa baya ina kokawa da numfashina. Murmushin saman baki yayi sannan ya taka ya shiga ɗakin yana faɗin, tsanar da kika yi min Siya har ta kai ki juya baya daga kallon fuskata. Sai kuma ya bi akwatunan gefe na da kallo kafin ya yi magana na koma falo. Sai ya bi ni da kallo kafin ya rufe ƙofar. Ya tura akwatin ya tadda ni a falo a zaune a ƙasa. Na saka kaina a gwiwa. Da sauri ya ajiye akwati na tsakar falon ya ƙaraso gare ni, jiki na rawa yake faɗin, Siya, na san ni mai laifi ne amma don girman Allah ki tsaya ki saurare ni. A fusace na ɗago ina kallon sa kafin na ce na saurare ka. Ashe akwai sauran abin da za ka gaya min wanda ban ji ba ko kuma na ce wanda ban gani da idona ba? Abubakar kenan. Na faɗa hawaye yana kawowa idanuwana. Da sauri ya saka hannu zai riƙe na zabura na ja da baya ina faɗin, kada ka kuskura ka taɓa ni tunda ba ka so na Asali. Ido ya zaro kafin ya ce waye ya faɗa miki ba na son ki Siya? Cikin damuwa cikin idanuwansa na ce kai ne. Cikin ƙarin mamaki ya ce ni kuma? Kin ga Siya, ɓoye miki asali na yana da nasaba da son da nake yi miki. Ina son ki bana son na rabu da ke, shi yasa ban taɓa faɗa miki komai game da ni ba. Kallonsa nake yi ina tsiya dawa kafin na kira sunansa. Sai kawai da sauri ya ce ki tsaya ki fahimce ni Siya, mu zauna mu yi magana don Allah. Amma kafin nan wannan akwatin na menene, ina kike shirin tafiya? Kai tsaye na ce wajen mahaifiyata. Sai ya koma ya zauna da bas kafin ya ce sabida me? Sai ki iya tafiya yanzu ki bar ni? Murmushin takaici ne kafin na ja ƙaramar jakata na buɗe na ɗauko masa takardar shaidar cikina na miƙa masa. Sai ya ƙi karɓa yana kallo na. Ya kira sunana. Da sauri na ce saƙonka ne a ciki ka duba. Ba musu ya karɓa ya buɗe ya fara dubawa ina ƙura masa ido. Na ga ya ɗago a razane yana kallo na. Cikin murmushi na ce ka yi mamaki ko? Ka yi mamakin ya aka yi na samu ciki alhalin ka kai ni an datse hanyar sama min ciki ko Asadiq? Ina ganin razana da firgici a idanuwan Asadiq. Yana kallo na ina hango kunya da dama da tsananin tsoro a ƙwayar idanuwansa. Cikin sauri na miƙe ina faɗin za ka iya saki na Asadi, amma sai dai ka sani ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan amince na zubar da wannan cikin ba. Na faɗa ina ƙoƙarin danne kukana amma sai da ya ƙwace min. Cikin kuka na ci gaba da faɗin na yarda ba ka so na amma ni ina son ka Asadi, don Allah ka bar ni da cikin nan. Na yi maka alƙawarin zan yi nesa da duniyarka har abada. Ba wanda zai san ka. Ba wanda zai san kana da wani gudan jini bayan 'ya'yan Sultana da za ta haifa maka. Ban ƙara shi magana ta ba, na ji ni gabaki ɗaya a cikin jikinsa. Ya min wani irin ƙaƙƙarfan riƙo cikin wani irin sauti ya ce tare za mu reni gudan jinin mu Siya. Zai kuma zo duniya ya iske gatan iyayensa biyu tare da gatan duka ahalinmu. Cikin mamaki na ɗago fuskata da ta jage-jage da hawaye. Cikin mamaki na kira sunan shi. Kai ya gyaɗa mun kafin ya ce ina son ki Asiya. Ki yarda ko kar ki yarda ina son ki, sannan kuma na yarda da kuskure na. Na kuma karɓi laifina, zan kuma gyara ta hanyar gaya ma ahalina da duniya cewa ke matata ce kuma cikin da ke jikinki nawa ne. Ya faɗa yana shafa cikina. Sai na ji kamar zan suma saboda daɗin kalamansa. Cikin kuka na ce ko da kuwa hakan zai jefa rayuwarka cikin tsaka mai wuya? Da sauri ya ce i na amince da hakan, matuƙar zan ci gaba da kasancewa tare da ke na shirya karɓar komai Siya. Ban san lokacin da na ƙara rungume shi ba ina dariya ina kuka. Na ce na gode Asadi. Kwata-kwata na ji jin haushinsa ya fita daga raina. Dama fargaba na ɗaya shine zai sake ni ko zai raba ni da cikin jikina. Sannan maganar ɓoye min asali da ya yi bai dame ni ba. Ta wani fannin ya yi hakan ne domin amfanin kaina.
Da nashi baki ɗaya. Ni ban damu da ya so ni ba, ni dai ina son shi kuma ina fatan na zauna da shi har ƙarshen rayuwata. Mun daɗe tsaye rungume da juna kafin ya jawo ni ya zaunar da ni a kujera, ya kuma rungumo gefen jikina. Yana kuma taɓa cikina. Ni kuwa lafewa ne a jikinsa ina sauke numfashi, ji nake kamar duk wasu matsalolina na nan duniya sun kauce, kamar ni kaɗai ce sarauniya da ta yi saura a duniya. Idanuwa na a limshe na ji Asadi ya fara magana cikin taushin murya bayan ya kira sunana. Amsa masa ne cikin dashewar murya da alamun sanyi a cikinta. Sai yawu ne ya fara taruwa a bakina na kira sunansa ni ma bayan na amsa kiran da ya min. Murmushi ya domin har sai da kunnuwana suka jiyo sautin murmushin. Cikin kwantar da kansa saman kaina ya fara faɗin, zan faɗa miki ko ni waye. Sannan zan amsa duka tambayoyinki game da ni. Na san zaki ce me ya rage baki sani ba. To har yanzu akwai muhimman abubuwan da ya kamata ki sani game da rayuwata. Amma kafin nan sai kin faɗa min me yasa a waccan rana a Gusau kika taho Zaria cikin dare Siya. Sannan me yasa kika ki ɗaukan wayata daga ƙarshe sai na ji ta a kashe? Siya, kin san iya adadin tashin hankalin da na shiga bayan tafiyar ki kuwa? Kin san adadin irin bugawar zuciyar da na riƙa fama da shi? Me yasa kika yi haka? Ajiyar zuciya na sauke kafin na ɗago kaina, yawu ya cika baki na yasa na tashi da sauri, sai ya riƙo ni yana faɗin, ina kuma zaki? Bakina na nuna masa, ya saurin saki na yana faɗin, yi haƙuri. Kai na gyaɗa masa sannan na wuce zuwa cikin ɗaki na shiga toilet na zubar. Na wanke bakina, ban fito ba sai da na samu wata ledar na taho da ita. Sannan na dawo gefensa na sake zama kamar ɗazun. Sai da ya ɗora kansa saman kafaɗata, kaina saman kafaɗarsa. Kuma sai ya nuna leda hannuna yana faɗin, ina faɗin, ka yi haƙuri, na zama ƙazama, bana iya haɗiye yawu. Murmushi ya kafin ya ce, mun zama ƙazamai zaki ce. Ni ma in na ji yawun sai na tofa a ciki. Ya faɗa yana leƙen fuskata sai na ƙyalƙyale da dariya. Shi ma ya taya ni. Sai da muka nutsu sannan ya kalle ni yana faɗin, baki bani amsar tambayoyina ba. Shiru na yi kafin na ce, tsoro nake ji, bana so na zauna wata a cikin ‘yan uwanka su fahimci alaƙar mu da kai wani abu mara daɗi ya zo ya faru. Shi yasa na tafi. Na kasa faɗa masa karo na da abokinsa saboda ban san ya zai ɗauki maganar ba. Kai tsaye ce, me yasa kika tafi? Ba wajen Salaha kika zo ba, wanda zai fahimci wani abu tunda kina da alaƙa da mijin Salima. Cikin mamaki na kalle shi ma ni yake kallo kafin ya yi murmushi. Ya ce, kin yi mamakin ya aka yi na san wannan? Sai bayan tafiyar ki a ranar na san haka ni ma. Nan ya fara bani labarin abin da ya faru bayan tafiyata. Ashe ‘yan uwansa sun hana shi sakewa, su dai sai an yi hotuna. In kuma ya nuna wani abu zai iya gane akwai abu a ƙasa. Yana faɗin sai bayan magariba suka sake shi daga ɗaukan hoton. Shi ma sai da ya tubure ya ce sallah zai. Yana gaya min hankalinsa a tashe ya riƙa nema na a cikin gidan bai ganni ba. Sannan gashi yana kiran wayata bana ɗauka. Ya ce har Tahir ya tambaya tunda ya san ni amma ya ce bai ga fitata ba. Ban yi mamaki ba tunda na san abokinsa baya son alaƙar mu. Ba abun mamaki ba ne in bai faɗa masa maganganun da ya faɗa min ba. Yana cikin nema na ne ya ji Salaha na cikiyar ƙawarta da ta zo mata biki daga Zaria. Sunanta kuma Hasiya. Daga nan sai ya sha jinin jikinsa. Ya tabbatar lokacin da ya ce in Salaha na da hoto na ta nuna masa, sai ko ta nuna masa ya ganni. Ita ce ma take faɗa masa cewa ni 'yar uwar mijin Salima ce daga Zaria. Yana gaya min hankalinsa bai kwanta ba. Sai da ya ji Salaha na faɗin nai mata saƙo. Na ce mijina ne ya ce na dawo gida. Tun kafin ma na masa tambayar da ke cikin raina na ji yana amsa min. Asadi ya kalle ni cikin sanyin murya yana faɗin, na san zaki ce me yasa bayan haka ban biyo bayan ki ba. Siya, ba ni da mafita illa zaɓin na zauna a Gusau tare da Sultana da ta tare a gidan da Abba ya bani tun a daren. In na yi wani motsi abubuwa za su kwaɓe. Ni kuma ba zan so haka ba, shi yasa na zauna har na tsawon hutun da na ɗauka na sati ɗaya. Amma na rantse da Allah ki sani kowace daƙiƙa da ta wuce ina tuna ki. Wayarki tana kashe sannan ƙaramar wayata ta ɓace a sha'anin. Na rasa duk lambobin su Adda ballantana na kira su. Sai dai ina da yaƙinin guda ɗaya da cewa kina lafiya. Na tabbata da wani abu mara daɗi ya same ki da zan samu labari.
Da wannan tunanin na samu kwanciyar hankalin komawa wajen aikina. Sai dai tare da nadama mai ɗimbin yawa da kuma alƙawarin zuwa na same ki na baki haƙuri. Sannan na gaya miki komai game da ni. Kuma ki tambaye ni abin da baki sani ba, zan amsa miki. Shiru ne ya biyo bayan maganarsa, kowa da abin da yake tunani. Ni ina tunanin wannan satin ɗayan da ya yi tare da Sultana amarci suka sha. Kamar sai na ji idanuwa na sun ciko da ƙwalla, kishi halitta ne. Ina son Asadi kuma na san Sultana ita ce zaɓinsa da zaɓin danginsa. Dole na ji ciwon abun in dai na tuna ko da sunanta ne. To masu sauraro, a nan zan dakata.